Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai, kura maza ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM, muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Mai girma Galadima.
Allah taimaki waziri.
Abin da ya sa na ɗan gaggauta don mun idar da sallah mai magana, maganan nan ta ɗan daɗe a raina.
To na ga ai daga yin sallama kana neman ka miƙe. To kuma shi ma liman kamar ya sani ija doguwar addu'a.
Wallahi tallahi, to ai ka san ba dai abin da ake fata Allah ya amsa.
Allah ya karɓa mana Amin, ba don halin mu ba.
Akwai Larai.
Larai, iyalin dan maje kake magana?
Yawa, ta shigo cikin gida, tabu wancan, tabu wancan, tabu wancan, tabu wancan. To zancen ya shigo mana.
Abin na yaya tukunna, mai girma waziri?
Tana faɗan maganganu ita akan lalle lalle sai an raba auren nan. Saboda idan ya zo gari baya jimawa, yau yana nan gobe baya nan, har a zo abincin da za su ci suna nema su rasa.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
To yanzu ta zo ta fito tana maganar a raba aure.
A'a, mai girma waziri, wannan al'amari ba da mu ba, maganar raba aure. Sai dai maganar sasanta shi yadda za a ci gaba da zaunawa. Amma tabbas tabbas dan maji bai kyauta mata ba.
To yanzu Galadima, ya za a bullo wa lamarin nan?
Kuma magana haƙurin nan dai ita za a ci gaba da ɗorawa, saboda shi mai haƙuri bai ya taɓewa.
Gaskiya.
Kuma wannan magana da aka zo aka yi cewa abinci, abinci, abin da za ta ci. To shi dama wannan kai wa'annan yara Ubangiji Allah ya shirye su. Haka ita fa kawai shi kenan suke ta yin abun su ba komi. Ka san dai hannu baya riɓewa a yanke ayar.
Gaskiya ne.
To amma dai dan maji tun da ya biyo da wannan matar, in ya sunanta ne, Dillaliya take kowace ce, da shi Ciroma.
Suna can suna galantu.
Wa isan inda suke?
Babu.
To abin da za mu yanzu, mai girma waziri, za mu tura a kirawo ta. Tunda kaga duk yara take bi take wannan magana, domin kaga duk wanda za a kalla a ƙasa yake da mu.
Ni ma daga baya zancen ya zo mu.
Kuma to gara tun da ma ya zo maka, amma in ta ce ta kare zancen ta a gurin mata, wannan magani za su yi mata?
Babu.
Sai dai ce ku ce irin nasu. To in nan a nemo ta a ƙara ba ta haƙuri, in so sai a ba ta abincin da za ta ci iya tsawon shekara guda. Tun a kwana 3 ma ya dawo da shi kenan ta je ta ci. Shi kuma za mu zo mu ci gaba da addu'ar Allah ya bayyana mana su, saboda zaman su a wani gari ba inda muke ba, mu ma fa tashin hankali ne a gare mu.
Ni ma wannan tunanin na daɗe ina yin sa. Domin ba don wani abu ba, duk abin da za su yi kwanda a ce suna birnin Dala.
A to dama kai ka san yadda suke kullawa a can yaran.
Bare da Ciroma da ɗan maji da wannan wata ke ɗan garafan nan da ta zo ta ɗan gari.
Kai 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 kai. Ba a maganar tiraki ba.
To ba a san irin abin da za su je su jawo na zubar da mutunci na wannan masarauta a inda suke ba.
To kai waziri, in ban da abun ka nan fa suka zo suna ta maganganu wai za su kare kansu. Wannan yaron Ciro ma ikalle ne ce wai ni na sa aka kashe Bagwarawa a zamanin zuwan sarauniya Bilkisu.
Zai aika.
Dan Allah ne kaushe.
Zai aika fiye da haka.
A ci gaba da addu'a, ba za mu yadda da wa'annan su bata ba, dole mu dawo da su birnin da su ko a kurkuku mu sa su da.
To yanzu wani mataki ya kamata a ɗauka na wajen nemo su ko nemo inda suke?
Kina gani ba, kawai nan fa ta zo ta ce za ta je ta yi one week, a'a yadda ta haihu ko menene irin wannan abun wanka ko ta tafi. She spent 3 weeks, good 3 weeks, sannan ta dawo. Sabon mu a nan yunwa tana damun mu. Za ta iya yin komai, za ta iya aikata komai.
To, gaskiya ne fa, amma dai ka bari ina zuwa zan bincike ta. An iya Bintu za ta wannan? Ni dai na san ta zo ta ce in ba ta kuɗi, ba ta da kuɗi, kuma na ba ta. An iya? Amma dai bari dai in ta zo zan bincike ta.
You see? You see what I was saying? And you are here accusing me. Bayan ga wanda ya ɗauki kuɗi.
Bari dai zan bincike ta.
Ki kira ta ki bincike ta, ga ta can kamar tana ayyuka a tana ji, ina jiyo motsinta.
Binto!
Binto!
Na'am. Gani mama.
Binto, ya mutanen gida?
Lafiya lau.
An dawo lafiya.
Lafiya lau.
Ya masu wanka?
Alhamdulillah, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Sannu Binto.
Yawwa, sannu mama.
Binto, gaskiya kawai nake so. Na ajiye kuɗaɗe, wa ya ɗauko min kuɗina?
To, mama, sai fa yau na dawo mama. Sai da na tafi bana nan ne tafiya. Mama, na zo na tambaye ki na ce ki taimaka min da kuɗi, kika ce babu.
Ke Binto, look, speak the truth. Tell us the truth, ki gaya mana gaskiyan abin da yake faruwa a nan wurin.
To baba ƙarami, to da kai ake ne ko a'a da mama ake yi? Ka ƙyale ni mutum da ba da kai.
A shi ma zai iya yi miki tambaya.
To mama, tun da zai iya min, shi ya gani na ɗauka.
Mama, you see, wannan kina ba ta wani freedom a nan gidan ya wuce kima.
To.
Ki duba wai tana so ta confronting ɗina. Binto, are you in your right senses?
A bai kai da haka ba, saya dai.
How dare you talk back at me?
To baba ƙarami, kaga na ɗauka ne? Ko kaga na ɗauka ne? Daga dawowa ta ka ce min na ɗauka?
Ki rufe mu.
To ka gani? Yau fa na dawo.
Mama, kin ga dama da laifin matan nan. Ta tafi, she requested for one week.
Tabbas.
Ta tafi ta je 3 weeks. Ta ban mu a nan yunwa, kullum da yunwa nake kwana a gidan nan.
Amma kuma mun bi ta da faɗa ba za mu ji gaskiya ba, bari mu bi ta da hankali.
To ita ce nan take mun Ta magana.
Binto.
Mama.
Ina so in ji gaskiya, wa ya ɗauka min kuɗi?
To, mai girma Yarima, wata 'yar magana ce guda ɗaya zuwa biyu na zo maka da ita.
To Ba Fatan ba dai laifi ne ba ko ba wai?
Nake so mu tattauna. A ina, ba laifi ba ne, ɗan sarki jikan sarki, sarkin gobe, ina, ai ba laifi kai ba. Maganar su inda lahi ne da Hassan.
To baba Muri, wani abu ne kuma ya faru?
A ba wani abu ne ya faru, maganar ce na zo mu tattauna da kai. Ka san duk da dai da ƙuruciya ba komi nasu za ka riƙa shiga ba, kuma ba komi za su rinka ɗora ka a kai ba kana hawa.
Gaskiya.
Ba gaskiya ba, tunda ka ga kai mutum ne mai daraja kuma babban mutum wanda za mu yi alfahari da shi a nan gaba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ya kamata da abin da za su gaya maka da kuma da abin da za ku tattauna ya zamana kana dubawa kana lissafawa, ko ba gaskiya ba, tunda ka ga kai ba ɗaya ba ne da su, saboda akwai wasu abubuwa marasa kyau da muke ji ana maganganu a kanku. Yanzu in ban da kai mai girma Yarima, ina kai ina garaya a wannan gida naku mai daraja da har ma wai da kalankuwa, mai girma Yarima?
Baba Dan Mori, to ai dama wannan na riga da na dakatar da shi. Ai tunda na ji abin yana neman ya zama kamar abin da wasu ba a so da yawa, to sai na dakatar da garayar da kalankuwar gaba ɗaya, na ce musu su dakata.
To masha Allah, wannan abu da ka yi Yarima, ka kyauta kuma ka yi gado na hakika. Don haka ka yi tunani sosai. Allah ya maka albarka kuma Allah ya sa ka gaji halin mahaifinka, kai har ma da kakanka.
Amin baba.
Idan mutanen a wannan nahiya babu mutumin da zai kushe kakanka zuwa ba mahaifinka.
Gaskiya ne.
Dan ya zauna lafiya da mutane.
Gaskiya ne.
Kuma ya shimfiɗa mulki na adalci a wannan ƙasa ta mu ta birnin Dala.
Gaskiya ne.
Muna yi maka fatan alkhairi kuma Allah ya ci gaba da baka nasara a rayuwarka.
Amin.
Eh, Ni zan wuce.
Amin.
Dama wannan abu shi ya kawo ni, don haka a kula.
Insha Allah.
To masha Allah.
Allah ya saka da
Amin amin, na barka lafiya. Na barka lafiya. Na barka
Allah ya saka da alkhairi.
Matakin guda uku ne ana wa nazari. Na farko shine ayi addu'a. Na biyu kuma, tunda akwai dogarai akwai bayi, za mu baza su garuruwan gabas da yamma, kudu da arewa. Mu ba wa kowa umarni kar ya yadda idawo masarautar birnin Dala sai da labarinsu ko kuma da su.
Kaga idan wata masarautar suka je suka makale suka lafi suna zuban mana da mutunci, kaga sai mu ji Mu je a wani hali suke.
Wannan abu yayi daidai, za su iya aikata wannan ko ma su haɗa baki da wata masarautar su zo su yaƙe mu ba mu sani.
Babu abin da su ciro mu ba za su iya aikata ba.
To dai Allah ya mana maganin masifa.
Amin amin.
Mai girma waziri, ina ganin kamar mu katse haka wannan afuwa, saboda an ai almuru ta yi kuma dama da safe ba ƙoshi ne ba da ranar da
To Galadima, bayan wannan kuma sai dan wani abu kaɗan guda ɗaya.
To akwai raguwar magana kenan?
Idan su ciro ma sun shigo sun dawo garin birnin Dala.
Na'am.
Ya kamata mu yi shirin idan sun zo, don in sun zo ma a kaddara Allah ya kawo mana su lafiya.
Haka.
To tsugun na fa bata kare ba.
Ai mai girma waziri, wanda isan ka ya gama da kai. Mun san buƙatar su. Ko a lokacin da muka taso mu ne yayyin su. Kafin su zo duniya a haife su, mu mun daɗe da isa aiki.
Gaskiya ne.
Ba addu'a suka fi mu ba.
Gaskiya ne.
Ba su da wani buri musamman ciro ma. Ciro mu ba musamman irin ya dare akan karagar nan ta kujerar ta birnin Dala.
Gaskiya ne.
Ba dan ma dan uwana ne na jini ciki ɗaya muke ba. Ai na zargi da shi ya kashe ainihin makanin namu shi kashe. Ni na yi wannan zargi amma kin faɗa ne shiru saboda kar mu tona kan basiri.
Subhanallah. Subhanallah, Allah ya kyauta.
Saboda to wannan al'amari, addu'ar da muke yi ma ita tafi ƙarfin su. Kafin a ce sun tsallako badalar birnin Dala, to sai dai su ji ana busa algaita da kakaki ya rima ne sarki.
Allahu akbar, Allah isa Galadima.
Amin summa To na barka lafiya waziri.
Allah isa Galadima. Madalla, madalla Galadima.
Mama, in za ke da Allah mama, ban san ni da na dawo yau ba ɗakin ki nake shiga mama, ina zan ka kuɗin ki mama?
Kina ji, na tattara kuɗi a hannun madam na bata, kuma kin san ba ta ɗauke kuɗi na ba. Ke kuma shekarar mu na muna ta tare da ke baki taɓa yi min haka.
Mama, kin san za ki sheje ni, shekaran mu nawa da ke, za ku fice ku banni a gidan nan ba kowa. Mama, yanda kuka bar kayan ku haka za ku zo ku same ni. Mama, yanzu nan kuɗi ya dan dai na yi tafiya kuma sai a zo a ce ni ne na ɗauki kuɗi.
Ba wani nan. Mama, kin san matan nan me take? Do you know har abinci tana ɗiban miki?
Haba. Binto?
By the time I start exposing you ko, za ki gudu daga gidan nan da kanki, Bintoto. Even lokacin da za ta tafi, mama, kin tuna buhu da yawa ta tafi da ta tattara ta tafi da shi.
Sab haka ne, ban ma duba.
Mama, me yasa ba kya reasoning, ba kya tunanin abubuwa?
Mama, tun da nake tafiya mama, kin taba gani na tafi da kaya?
To wannan kaya da kika tafi da shi da yawa me a ciki?
Baki duba ba. Na taɓa ɗaukar wani Mama, abin da kika bani ne tsaraba in tafi da shi.
Tsaraba?
Eh.
Yanzu ke mama duk kika wata wannan ka da Allah ki fice ki ba mu wuri. Get out. Leave our presence.
Kai, wannan la'amari. To, bari nemo madam, ina zuwa. Ba ku tayar min da hankali wallahi, bari nemo madam.
Kama sinan ya taho ya fanna asali.
A kai dan Iro.
Baba dan More, na wuni.
Wace gaisuwa bayan na kawo ka kana bana son shashanci. Ya muna magana da Yarima kana wasu maganganu marasa da'a da sauransu. Ba fa na kawo ka nan ba ne ba ka mana sakarci da sauransu. Eh?
Ta a kiyaye.
Haba, haba, haba Iro. To yanzu mun yi magana da shi. Tunda dai har kana zuwa wajen mai girma Yarima, har kuna maganganu da shi kana ba shi dariya. To don haka ka ci gaba da zama a wajensa.
Mutumi na ne.
Kuma don Allah abin da nake so da kai Iro, banda sakarci, ka rinka nutsuwa. Ka gane?
To za a yi.
Wannan fa babban mutum ne fa, mutum ne mai daraja fa, dan sarki ne fa, kuma zai iya zama sarki.
To iya zama sarkin ce mun shugaban malamai na masarautar nan?
Shugaban malamai a haka?
To ai na gada.
Yo ka gada amma haba, ka bari dai ka ƙara da nutsuwa nan Iro.
To.
Yanzu ka je da abin da yake ciki, insha Allah zan maka magana.
To.
Eh, tunda dai mun tattauna da shi da abin da yake ciki zan kira ka in sanar da kai.
To yanzu dai in tafi kenan.
Eh, ka tafi, zan neme ka.
Ai na ka tan tafi ne a batun sulallar.
Ah, salalla kuma dan Iro. Kai da ka ji daɗi ma na haɗa kai da Rima. Ka kai ko kan wani magana sallah, kai in kai haƙuri gaba ba kai ba za ka bai wasu salalla.
Baba dan More, da gona da abinci tun shekaran jiya.
Ba na gaya ma na ce zan yi magana da matan cikin, zan yi magana da mai kudanta, za a ƙara ma sanwa.
To baba
Eh, zan mata magana abincin safe da na rana da na dare a riƙa baka isasshe na ci.
In na hankali.
Kana ci.
In na hankalin za a yi min auren?
In kai hankali za a yi maka, je ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Galadima.
Allah taimaki waziri.
Kai ne a daidai wannan lokaci?
Ba a saba ba dai da yake baccin safen ne ya ishe ni.
To ai kai tsaye shigo kawai, bismillah.
Na kusan makara da asuba ne, to tunda ma aka yi sallar to ba zan ƙara kwanciya
ba. Ba mamaki ka sha fura ne jiya ta yawa.
Allah ya taimaki waziri, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya masu gidan, ya gwagwarmayar nan?
Wallahi. Wallahi alhamdulillah, ya birnin Dala?
Birnin Dala ko birnin rikici, yanzu yara sai ruɗa mana gari sun bar gari. Allah ta yi kyauta.
Amin.
A yanzu ne bayan na ɗan tashi da na ga na yi walha, sai na ce to na san kana gida yanzu baka kewaya gona ba.
Gaskiya ne.
A wata magana ce da ya kamata mu yi ta, kuma sai na ga dai kamar ba mu samu lokaci ba.
To.
Magana ce akan shi wannan yaro Yarima.
To.
Tun da dai kaga Allah ya kaddara ya samu lafiya.
Alhamdulillah.
Addu'a ta karɓu.
Alhamdulillah.
Kuma yaron nan ya san tun daga ran Litinin har ranar Lahadi.
Ya sani.
Ya san.
Ya sani. Gaskiya.
Idan akwai wancan karin kaga har rama na fara yi kullum sai na yi kuka ina tuno da abin da yaron nan ya gaya To maganar ita ce ya kamata mu sanarwa da duniya gaba ɗaya yaron nan ya warke.
Ba a sanin me ake yi.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kaga yaron nan a baya har dokin kara yake hawa. Da gaba da ka ce kaza sai ya ce dokin kara, ana ganin yaro a dokin kara ya san babu lafiya.
Ai kwanaki baka ji muna magana da mahaifiyarsa ba? Take cewa suna hira sai yake tambaya ta wai maganar dokin kara wai kaza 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 kaza. Ya an dai same shi yanzu sosai, alhamdulillah.
Ai bari mai girma waziri, abin nan bana so a tuna shi saboda ba shi da daɗi. To dai yanzu so muke mu gaya ma duniya.
To.
Ni na yi wannan nazarin sai na ce to amma ni ba na yanke hukunci ni kaɗai.
Yanzu me kake so a yi?
Abin da nake tunani shine mu zo mu sa a yi shela a masarautar birnin Dala kai har makwabtanmu in suna da dama.
Kana nufin ka ce a nemi sanƙira?
Ya gaya ma garin nan kat rijil wannan sa'i. Sagiran da kabiran. Baƙo da ɗan gari ba mu ɗauke wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Za mu shirya kilisa ta Yarima ya zo ya hau a zagaye birnin Dala duk girmanta.
Kowa ya gan shi.
Allah ya taimaki waziri, kai ɗin ma fa dokin za ka hau.
A'a, ai wannan abu namu ne Galadima.
Sai mu saka shi a gaba, ina dama kana hagu.
Gaskiya ne.
Ko kai ne a daman ni ne a hagun ne, oho dai muna tafi.
Duk gaba
Ba don kuma don mutane su san murna ta cika mana zuciya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan ni shine shawarar da zo da ita.
To, Galadima, kuma ka gari irin wannan idan an shirya wannan abin abu yayi daidai. Tunda masarauta cikakkiyar masarauta, masarautar da ta cika ta tumbatsa irin ta birnin Dala, a ce har yanzu babu sarki. Ya kamata a ce an samu sarki.
Ai in ban da mu ne ma da tuni makwabtan kasuwan canan ka da yanzu sun kawo mana hari. To dan sun san cewa mu ba kan wallasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma bai da kamata a ce muna ta zaune babu shugaba ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da yake akwai, amma dai kam a zan yi nazari akan wannan al'amari.
Ab ab ab. Galadima.
Na'am.
Ai an yi tuya an manta da albasa.
Wace albasa?
Ai gaba ɗaya ma ni na manta.
Me faru?
Ka manta Yarima babu aure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sa na hada da dariya, Allah ya taimake Ai na manta da wannan zance.
Yarima babu aure.
Tare da Allah ya sa daga ni sai kai.
Yawwa.
Da wani ne tambaye ni ma sai in ce ai iyalin sa babu da ne. Saboda ai murna ta kashe mu gaba ɗaya, wannan yaro ya samu lafiya.
To yanzu ya kenan.
Dakata, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kai, wannan me amaro ce?
Eh, amaro ce.
To da Allah wannan kaɗan ba ni nan ɗana.
Ai ta sayarwa ce.
Ban gane ta sai da haci ba.
Ta sile 2 za a baki ko ta sile 1?
Ba ni ta sile 2 ɗin.
To kawo kuɗin.
Amma ban da kuɗi, sai in mun dawo a hanya in Allah ya sa mun biyo ta nan sai in biya.
Gaskiya ba zai yiwu ba, saboda gaskiya mu ma kayan nan siyo su muke, ba kyauta ake ba mu ba. Inda kyauta muke rabawa da kafin su zo nan sun ƙare.
Kaga ka taimaka min, wallahi matafiya ne mu.
Wallahi
Cuta ta suka yi duk sun ƙwace min silalla.
Wallahi Allah mu ma siyarwa muka yi, da kyauta aka ba mu ma da mun baki kyauta.
In ɗan danƙa mana.
A'a wallahi in kika danka
Wallahi zan iya.
Haka me haka?
Ya haka?
Da ƙaramin yaro zaki kokawa?
Za ta wai na ce ba zan siyan mata.
Da ba sai ka faɗa.
Sai ya faɗa mana me zace ba
Wai in siyan mata da gyaɗa. Kuma na ce ta bayar da kuɗi, wai ai ba ta da kuɗi, wai sai dai ba dai ɗauka ba ta kyauta.
Ya zaki dinga Me?
Gaya mata so ya daka mun. So ya daka mun ciki kuma ni mai juna biyu.
Kamar yaya?
An gama.
To sai aka saki cike dole?
An gama.
Matarka ce dai ko?
Da Allah zan ci mutuncin ka in kana ci gaba da gaya min irin wannan magana.
Ba matarka ba ce?
Kai, ta ci ta biya ko bata biya ba?
Wallahi bata biya ba.
Ta ci ko bata ci ba?
Bata ci ba, bata biya.
To wallahi da zan tura ma
A ta Ta ci ko bata ci ba?
Ta ci, ta ci, ta ci,
Ya muna da mutunci muna da daraja.
Ta ci, ta ci.
Eh?
Ka ba da silallan nan.
Ai ka ce bata ci ba kuma ai.
A, ta ci.
A bata ci. Ke kin ci?
Wallahi ƙarya yake yi, ban ci ba.
Sile nawa ne?
Sile 2 da sile 1.
Ka bata.
Wallahi kifta mai zalunci Wallahi
Ba za a bayar ba, na iya bayar ba, zan bayar ba.
Ya ba ka ba
Ta sile 2 ta ci, ta sile 2 ta ci.
Ai wannan ya sunan wannan abin ya riga abin nan. Ke marka me yasa ke irin wannan abu?
Ga ƴan matan na su ne min dariya.
Ya ba za su miki dariya ba, kina zubar da mutuncin ki.
Mana.
Bayo Allah.
Kin mai da kanki kamar wata karama.
Bayo Allah.
Ke.
Ai ta ci ko?
Ya Allah na ci.
Kai ya kuma kake tsinci kai kuma me haɗa ka da ita ya haka?
Ya ku dan ku ki mata.
Dakata, dakata. Ni wallahi ban ci ba.
Ba na son ki dinga irin wannan da mutuncin ki da girman ki da darajar ki.
Ni yanzu a bani Na ga kun tsaya kuna wata fira bayan ga kaya na kuma.
Yaro.
Kai ka san waye ni kake ga mu wannan magana kina mana hannu?
Ba sai na ci dan ba.
Ya kwada mai mai da hakkinsa.
Kamar da sarauta ba?
To sai da ya da kan mun cike da kada kan mun ciki.
La ila yanzu
Wallahi ya da kan mun
Amma da yi mallaka
wannan a wajen kana wajen aka wannan abu.
A ina zuwa. Bawan Allah.
Ka Allah kai baka da ra'ayin mutunci da Allah. Kamar da bi kwaɗa mun madi mana.
Ai ka san markace gigi cewa sai ta sa ta ma ya ce ya da kan mata.
To ka gani.
Da kan wallahi har yaran ma sai da na ji sun juya. Wallahi ce za ta ma wallahi na kuda ce ta.
Ni ai bana goyon bayan wannan sai Aisha.
Ai naka ne, ai naka ne.
Yanzu abin da za a yi.
Yanzu ka bashi sile 2.
Billahi azim ba zan bayar ba.
A to ya abu ya ta kuma ka ce ba za ka biya sile 2 ba.
Wallahi an baka Allah ya albarka wallahi ban ci ba.
Ai, ba kin baki ci ba ai.
To wadda aka ci ba.
Sai dai in dumbuza wallahi.
Wadda aka ci
Kai zo da Allah dan Fulani zo nan da Allah. Kuna da gona gyada a garin nan?
Wallahi ban ci ba.
Eh, min gode.
Me?
Min gode.
Zo kai ka iya fulatancin.
Ya ce akwai.
Kai tsaya mu yi do, mu yi do.
Ndumin gidda.
Yarima wannan sarki ba.
Oh, sarkin gidda.
Me
Wannan.
Bafulatani.
Na.
Mu baƙi ne muka ratso ta nan.
Ka raina ilimin mu ne ba za mu iya tambayar sa da fulatancin ba?
Ba wai haka bane. To.
Ai da hannu, ai da hannu.
Da hannu, ai ba kurma bane.
Ina zuwa.
Kina
To me bambancin kurma tunda baya jin yaran mu.
Kasuwan nan ka a dinga ganowa kina ba mu umarni muna bi.
Bawan Allah, kasuwan nan muka zo neman abinci.
Dakata.
Wannan gyaɗa muka gani, a na za mu samu abinci?
Wai ke neman abinci ta dai zo zuba da mutane mutunci muna neman hanya. Ai gona gyaɗa zan sai mata. Ko ba gona gyaɗa zan sai miki ba.
Ko da ita zan tafi.
Gona gyaɗar?
Eh.
Ka sai mata a nan.
Ƙwarai kuwa.
Ji mana yaya haka ne kai zo.
Ba ina ɗauke da 'ya'yansa.
Ba gane hakimai bane kai ko tsuguna ma ba kai saboda baka da wannan ba.
Tuba nake Allah ƙara lafiya. Tuba nake. Tuba nake.
In jalli jal.
To ai baka faɗa a daidai ba.
Ya ake faɗa?
To ai ban ma san me kake nufi da hakan ba.
Bawan Allah ka yi haƙuri ka ji.
A to gaskiya idan na je gida wallahi duka na za a yi saboda ni ma kayan nan ka samun akai ba nawa bane, kayan mahaifiyata ne.
Baka san mutuncin ka ba.
In an ba shi
Ai kayan sile 2 ta ci za ka ce ta ban sile 1.
Wallahi ba za mu biya ba.
Kayan sile 2 fa ta ci.
Talaka.
Wallahi ba za mu
Yanzu idan na je gida waɗannan da kake gani su ma kayan aka samu wallahi duka na za a yi idan na
Ba na ka samu kuɗin nan.
Sile eh?
A ina ka samu kuɗin nan?
Na eh ragowa ta ne.
Wallahi ba naka ne ya kwasa.
Eh?
Ba ni ba ni.
Ya haka.
A ina ka samu?
Mu je, mu je.
A ina ka samu?
Mu karɓi kayanka.
Ku je ni
Sai kuma wallahi sai dai kamar Wallahi
A'a wallahi Allah ni wallahi ba zan yadda ba wallahi.
Ka bari zan sallame ka kai haƙuri.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube channel Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibril Adamu Jibril da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin har ya zo gare ku. Nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.